Garin Kaduna gari ne na Gwamna Uba Sani. Garin Kaduna gari ne na Gwamna Uba Sani again. Garin Kaduna gari ne na Gwamna Uba Sani. Najeriya kuma ta Tinubu ce. Idan haka APC za ta ci tun daga sama har ƙasa, insha Allahu Rahman. APC no going back. Sunana Honorable Awal Ahmad, wanda aka fi kira da Awal Orbit Rigasa, kansilan gundumar Rigasa, jihar Kaduna. Tabbas wannan abin da sanata kuma Gwamna Uba Sani yake yi, ai wani abu ne wanda ya ɗauko tushe. Daman tun yana SA political yana yin wayannan aikace-aikacen, ya dawo sanata yana yi, a yanzu a gwamna. Yanzu ka duba wa yake iya bugun ƙirji ya ɗau matashi irin mu, son of nobody, ya mai da shi somebody. Ka duba cikin salon mulkinsa, mutum nawa ne suke 'ya'yan talakawa wanda ya taimake su? Na biyu, in ka ɗauko ɓangaren gina gari daidai gwargwado, a yanki na zan maka magana, a yankin Rigasa kaɗai, titunan nan da aka bari daga Raba Road wanda zai tafi Rigasa, gashi an ɗau aikin ba dare ba rana ana yin sa. In ka ɗauko cikin garin Rigasa yanzu akwai gadoji guda biyu da suka ɗauko ɓallewa, ɗaya aka rugurguza ta aka yi sabuwa, Abuja Road. In ka ɗauko hayin Malam Bello, akwai gada ita ma da tana yawan cin rayuwar ɗan adam, ita ma aka rushe ta ake yi. Sa'annan ma ina mai tabbatar maka yanzu akwai hanyoyin da za a ɓarke yin su a garin Rigasa very soon. To kaga Sanata Uba Sani, ba abin da za mu ce mishi a wannan ɓangaren gina gari, ɓangaren gina al'umma da samar da aikin yi, sai dai Allah ya saka masa da alkhairi. Eh to, ka san mu kowaye ya yi crossing ɗin line, kowa ko ya muke da kai, in mutum ya zo ya taka doka, to za mu taɓa shi. Eh, an sallami shugaban kasuwar dattawa Rigasa Kaduna sabida menene? Ɗan wani kurakurai da ya yi, wanda cikin yardar Allah kuma yanzu zaman da aka yi kurakuran nan ya ƙoƙari ya gane kuskuren da ya yi, kuma shi ma mutum ne mai son ci gaban Rigasa, kuma ya ɗauka kuma da takarda da zai rubuta wanda insha Allahu Rahman za ta yi guiding ɗinmu gurin ganin ya koma wannan matsayin domin ya je ya ci gaba da gudanar da kasuwancinsa. Duk abin da muke yi mu da shi ɗin kusan muna yi ne domin gina Rigasa. Har ga Allah ba mun yi ba ne domin mu ɓata ma wa shugabanci ko mu ɓata ma wa 'yan kasuwar gundumar Rigasa rai. Mu 'yan kasuwar gundumar Rigasa hasali mu muke ƙoƙarin mu taimake su, mu ɗaga su, mu ƙara yalwata musu abin da ya kamata. Sannan ba mu ma da 'yan kasuwa muka yi wannan abun ba, tsakaninmu da shugabancin kasuwa ne. Kuma cikin yardar Allah an samu daidaito, muna fatan Allah ya ɗaukaka mana garin Rigasa. Kaga in ka zo sanda muka zo gundumar Rigasa akwai gurare da dama a cikin kwana 100n mu da muka yi, in ka lissafa a gundumar Rigasa mun samar da abubuwa da dama. Misali, har gobe ina faɗa, duk girman hayin Malam Bello akwai mutum sama da mutum miliyan 1 a hayin Malam Bello da wani abu ba su da asibiti na gwamnati, yanzu mun samar da shi. Mun shiga unguwar mai yinya mun ba da scholarship cikin azumin nan, mutum gurin 30 da wani abu a kansila na samu ma na ba su scholarship na JAMB. To kuma mun ba da na makarantu, kuma mun ba da kuɗin da za ka je ka biya tuition fees. Kuma harkar system of government a Rigasa mun samu mun ga cikin yardar Allah mu ɗan canja wasu abu. A misali, akwai wannan takardar da muka sallamu lokacin shugaban kasuwa, wasu da dama da ba su je makaranta ba, ba su tsaya sun karanta ba, a'a, ba fa wai kansila ba ne direct ya sallame shi, saƙon shugaban ƙaramar hukuma ne ya sallami wannan shugabancin. To don haka mutane su gane a nan cewa duk wanda ya laifi in dai akan ci gaban gari ne, mu za mu saka a sallame shi. Sannan muna kira ga al'ummar Rigasa da su duba su ga ci gaban da ake ƙoƙarin kawowa, musamman wannan abin da kake gani wasu sun ce ai kansila bai isa ba. To ku san da sani cewa kansila wakilin gwamna ne, kansila wakilin ciyaman ne, kansila wakilin ɗan majalisar jiha ne, kansila wakilin ɗan majalisar tarayya ne, kansila wakilin sanata ne, kansila kuma wakilin shugaban ƙasa ne. Duk abin da yake gundumar kansila, to dole in za a yi sai da kansila a wannan gurin. Kansila ba ƙaramin mutum ba ne. Don haka duk wani wanda yake tunanin kansila bai isa ba, kansila ya isa, kansila ya wuce wannan gurin. A ward ɗinka in baka da wani zaɓaɓɓe ko guda ɗaya, to kansila shi ke jagorantar wannan gurin. Duk abin da yake wannan gurin, ko na federal government, ko na state government, ko na local government, waye wakilinta a siyasance? To kansila ne. Don haka masu tunanin kansila bai isa ba, wallahi kansila ya wuce wannan gurin. Kalmar kansila wani kalma ne mai girma. Nigeria, we have three system of government. Muna da federal government, akwai 'yan majalisun tarayya. Muna da state government, akwai 'yan majalisun jiha. Muna da kuma local government. To kansiloli su ne 'yan majalisu masu yin doka.
So duk abin da aka kansila ya yi, yana ƙoƙari a bi doka ne, kuma duk wanda ya karya doka, musamman a gaban garin Rigasa, muna daidai da mu mu karya shi, dan zai ɓata wa mai girma gwamna suna. Mai girma gwamna ya turo mu wannan gurin ne dan yana son mu, kuma yana da belief a kanmu domin mu je mu taimaki jama'a a gundumar Rigasa. Duk abin da muke yi, muna ƙoƙarin mu ga mun faranta wa mai girma gwamna ne rai da iyayen gidanmu a siyasance da suka tsaya mana domin ganin Rigasa ta ci gaba, ta tashi daga wannan sunan da ake tunaninta a baya, ta dawo suna mai kyau na Rigasa. To don haka shi ya sa mu muka dage gurin ganin an tabbatar da ƙudurin mai girma gwamna a gundumar Rigasa. To ai ni in ce maka, a matsayina na kansila ma, ni har mataimakiya nake da shi mace. Kusan duk abin da zan yi, ina da mataimakiya ta wadda nake zuwa in same ta mai shawara, ita ce Laura Sandamu. To don haka kaga kana ɗauka ai ana ba wa mata priority. Sannan mashawarta na da dama, ni mata ne ma a Rigasa. Akwai maza, akwai mata. Don haka ba mu taɓa yin abu ba ba mu including ɗin mata a ciki ba. Mu mata ne suka haife mu, kuma dole mu ga mata sun ci gaba, sun ci gaba, musamman a gundumar tamu ta Rigasa. Ba za mu tauye mata ba kamar yadda mai girma gwamna yake ƙoƙari.